Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa.
Zo kana fim, kana magana, kana cewa kai daga Kannywood ka fito. Ka san Kannywood? Mahaukacin banza, sha sha sha. Ai Kannywood wani ɓangare ne da go back. Nonsense. Kannywood wani bigire ne ko shashi da idan ya yi abinsa sai wata hukuma ta zauna ta tace. Hukumar kuma babba da ƙarama, inda akwai batsa ko akwai abin da ya shafi cin mutuncin wani, a goge ka gyara. Very much unfortunate, ka zo ka shirya shirme, ka kira kanka wai daga Kannywood, wai daga Kannywood, duniyar Kannywood, a duniyar abin nan kai makiyo. Ka je ka zauna ka sake tunani. Yeah, of course talent ba kowa ne yake da shi ba. Dole ko ka ki ko ka so, talent ba kowa ne yake da shi ba. Daban Allah yake ware wanda yake bashi, kuma in ya bashi za ka ga amfani yake da shi, jama'a suna amfanuwa ta hanyar siyasa, zamantakewa, tattalin arziki. Haka ake yi, ba nuna tsiraici da nuna zantuka na banza ka kira kanka a fim, hakina kanka daga Kannywood ka fito. Ba dan Kannywood bane kai. Fim ɗin school, makaranta, ba na Kannywood bane. Yes, I said and I will keep saying, ba na Kannywood bane. Wayansu banzaye ne kawai wanda ba su san mutunci ba, ba su san inda mutuncin yake ba, ba san darajar addininsu ba, ba san darajar al'ummarsu ba. Kawai aka ɗebe su aka yi amfani da su. Kuna zama kawai wa'yansu mutane su zo su yi amfani da ƙwaƙwalwarku, su yi amfani da tunaninku na banza, ku zuba da kimar addininku da yarenku da mutuncinku kawai don a ɗauki wani abu a baku. To wannan maganar ba daga Kannywood ta fito ba. Wannan fim ɗin na school an faɗa ba daga Kannywood ya fito ba, daga can wani waje ya fito. Very much unfortunate. Yanzu ka ga mutum kawai ya sai kyamara, ya sai reflector, ya sai boom mic, ya sai laptop, ya ajiye, ina kiran kansa producer. Look, I know you. I know you one by one. Yes, na san ku. I will prosecute you. You come to disturb me? Okay, come and do it. Kawai yana kiran kansa producer, director na mahaukata. Kaje sai kana da talent, wasan kwaikwayo ko sentimental drama, comedy drama, wallahi tallahi ba kowa Allah yake ba wannan talent din ba. Saboda wanda ya zauna ya ji kwakwalwarsa ta kasa budewa, sai ya ɗauko iskancinsa kawai ya mulmulo ya turo jama'a, ko shi producer ne ko director. Sha sha sha. We are going to prosecute you one by one. Za mu bi ku. Duk mutumin da yake amfani da harshensa yake cin mutuncin wannan masana'antar ta Kannywood, ƙarya yake, kowaye, ko mace ko namiji. Mun daina yin shiru wallahi. Kowaye sai maka fata fata wallahi. Sai mun fito mun nuna maka mu sana'a muka ɗauki a fim. Rubutacciyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Baba Buhari. Yes. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Amerika Joe Biden.
Is my mate. Yes, he know me. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugabar ƙasar Germany wata ta sauka, Angela Merkel. Angela Merkel is my friend. Yes. Duk mutumin da ya kuma yin iskancinsa ice daga Kannywood yake, in ji Kwamanda. Yes. Mun daina shiru. Duk mutumin da ya taɓa mu, wallahi sai mun taɓa shi. Kannywood daban, yan ku ci ku ba mu daban. Mutane su gano wannan. Ah, to ai ta rayuwa ka gane da abin da kake yi, da abin da kake, idan shirme kake yi, duniya za ta sani. In daidai kake yi, duniya ta sani. Ko kaɗan, ko kaɗan ban tsaya na ce a'a kuɗi zaka bani ko a'a, no, no, no. Mutunci ka nake neman kare. Amma ka zo kana kiran kanka, ina mutunci, ina mutunci? To shikenan, idan burinka dan kana kiran kanka dan Kannywood, idan burinka kasa kunne kake yi kawai ka ji wani yayi ba daidai ba ka faɗa, me burgewa? Wani yana wani abu ka je ka, you should have to be quiet, please. Idan burinka wani yana wani abu ka gani ka zo Facebook ko social media ma in general ka faɗa cewa wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to me biyan buƙatarka? Me ka sami biyan buƙata? Idan wani yana abu ka zo ka gani ka zo ka faɗa, me burgewa? Babu. Duk mutumin da zai ga wani ina wani abu ba daidai ba, annabi ya gaskiya da ya ce ka faɗa alheri ko ka shiru. In ka ga mutum yana ba daidai ba, yana aikata wani abu na saɓo, idan ka ce bari ka je ka ci mutuncinsa, ka gaya wa mutane ai wani kaza da kaza yake, wallahi ba za ka bar duniya ba sai Allah ya jarabce ka da wannan abun. In one way or the other. Get out. Ubanka ne ko kanin uwarka ne, dole mu gaya musu. By the time lokacin da ka ga wani ina aikata wani ba daidai ba, yana wani abu na saɓo, abin da za ka yi masa addu'a, Allah shirye shi. Amma bakinka i guji cewar bari ka aibata shi, bari ka tona masa asiri. Na rantse da Allah, ran da duk kaga wani ina wani abu, kaga wani ina wani abu na sabo ko na batan wani abu wanda ba daidai ba, ka ce burin ka kai ka kasa kunne ka ji ko ka ɗauki hoto ka zo ka watsa wa duniya, duniya ta gani, wai a tunaninka ka ci mutuncinsa ko kin ci mutuncinta. Na rantse da Allah ba za ka bar duniya ba sai Allah ya jarabce ka da wannan abu. Duk malamin da za ka je ka tambaya, ka je ka tambaya. Shi musulunci ba jahilin addini ba ne. Duk ba mu da wani abu. Yanzu Protestant, Baba Buhari, shugaban ƙasar mu na Najeriya, mai ne aka ce a last year kafin January ta shigo, aka ce ana tunanin za a ƙara mai, za a ƙara farashin mai, gwamnati za ta janye subsidy da take bawa mai, bi ma'ana zai ƙaru zuwa 300 da wani abu. To ga January ta zo ba ƙara ba, amma a yanzu idan ka je gidajen manmu wani babu.
Wanda kuma suke da shi layi kamar babu man a ƙasar. Ina za mu sa kanmu ne? Ina za mu sa kanmu? Mu kanmu ba mu da kyakkyawar zuciya. Mu kanmu ba mu da kyakkyawar zuciya. Sai an magana ka zagi wancan, ka zagi wancan, cewa ai wani kaza ne, wani kaza ne. Da Allah, we should have to stay and think twice. We should have to stay and think twice. Wallahi, wallahi, ran da duk mutum ya tafi lahira da burin gallazawa wani, to ya tabbaci hakika zuwa zai tarar da gallazawa, kowaye ubansa a duniya. Yanzu misali, sojojinmu masu ɗanmaranmu, abin da suke akan waɗannan, abin da suke akan rashin tsaro a ƙasarmu, ai suna trying yanzu, suna trying, suna ƙoƙari wajen daƙile rashin zaman lafiya a Najeriya. Kuma alamu ya nuna suna samun nasara ba ƙarama ba. Don haka, Baba Buhari, shugaban ƙasarmu Najeriya, wa'annan dakarun da suke sai da ransu da lafiyarsu su fantsama daji don yaƙi da wa'annan miyagun mutane. Eh, mu mun shaida an siyo makamai na zamani an ba su, to hakkinsu kuma, Baba Buhari, don Allah ka dinga bibiya, ka dinga bibiya. Idan ka ba da hakkinsu, allowances ɗinsu ga manyansu, a tabbata allowances ɗin nan ya je hannunsu. Kar a yi guga rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Hakika muna jinjinawa masu ɗamara, sojojin, musamman sojojinmu da 'yan sandanmu, suna ƙoƙari wajen daƙile rashin zaman lafiya a Najeriya. Baba Buhari, dan Allah dan Annabi, allowances ɗin waɗannan mutanen, ko an kashe su, ko sun samu rauni, ko kuma a biya su allowances ɗinsu, su daina yin kuka. Duk abin da ya cancanta nasu a bi musu haƙƙi. Ka tabbata, Baba Buhari, abin da aka bayar a basu yana zuwa hannayensu. Shine za a sami ƙarshen wannan abin da yake faruwa na rashin tsaro a Najeriya. Kar ya zamanto a rijiya ta ba da ruwa kuma guga ya hana. Mu kuma majalisar Kannywood muna Allah wadai da wani fim da ya fito yake zagaye duniya, ake cewa wai fim ɗin daga Kannywood ya fito. Ƙarya ne, ba daga Kannywood ya fito ba, ba 'yan Kannywood ba ne. Wai school, makaranta, ana cewa duniyar Kannywood. Ƙarya ne, ba 'yan Kannywood ba ne, tarkace ne kawai aka ɗebo su. Yes, ni ai magana ne, ni na fito magana ne ɓaro-ɓaro, duniya ta, duk duniya kowa yana jina. In ka isa ka ce ƙarya nake yi, to ka fito kai magana kai ma ɓaro-ɓaro, kuma ka faɗi inda zan je in same ka, ko zan je mu same ka, in ka isa. Ni ai kowa san duniya kaf ta san Bosho, kuma gashi ina magana akan wannan magana. In ka isa kai ma kana ce mun mahaukaci, to in ka isa ka fito ka faɗa min ƙari-ƙarin adireshin ka da inda za mu haɗu da kai, in ƙarya nake yi. Yawwa, to yanzu abin da ya dace, bari in tashi in je gurin daga baya-baya. Jiya na ga yayo cefane, za a yi miyar taushe a gidansa. To haƙiƙa gidan zan je in zauna, a zuba min taushen nan ɗiba, sannan a zuba min fura in sha. Hey, na rantse da Allah, a zuba min fura in sha, a zuba min taushe in ɗiba. One nation, one destiny. One nation, one destiny. Sunan jam'iyyar Shehu Shagari kenan. Sunan jam'iyyar Shehu Shagari, One Nation One Destiny. Sunan jam'iyyar Aminu Kano PRP, People Redemption Party. Yes. Sunan jam'iyyar Awolowo UPN, UPN. Yes, ta kudu ce wannan. Ya dace mu zauna mu haɗa kanmu, duk da cewa an toshe wata kafa ta yadda ba za a sami zage-zage da cin mutuncin juna ba a Kano, amma ana nan an samu yanzu 'yan baka, 'yan ataka bakin faranti. Allah Ubangiji ya sa bakin farantin nan a ce mai taushi aka yi mai zafi ko fati ka taka bakin farantin dan ubanka, haka kai tako kanka kenan. To bari tashi in je in taka bakin faranti, ai in je in ji daga baya bayan gaya za a yi.